A wannan lokaci za mu yi magana game da alherin Allah domin gina jinkan jikin Kiristi. Mun ji labari ta fannin shi Manzo Bulus. Akwai annabawa da dama waɗanda Ubangijin Allah ya nuna musu wannan ƙauna, ya nuna musu wannan jinkai, ya kuma ta wajen alherin Ubangijin Allah da suka samu sun yi amfani da shi, sun rungumi wannan alherin Ubangijin Allah, sun yi amfani da shi yadda ya kamata. Za mu duba cikin littafin Romawa Sura 12 aya 1 zuwa 8. Idan mun samu, maganar Ubangijin Allah tana cewa, "Don haka ina roƙonku ‘yan uwa, saboda yawan jinkai na Allah, ku mika jikinku hadaya rayayye, tsarkaka, abar karɓa ga Allah, domin wannan ita ce ibadarku ta ainihi. Kada ku biye wa zamanin nan, amma ku bar halinku ya sake ta wurin sabunta halinku ɗungum, don ku tabbatar da abin da Allah yake so, wato nufinsa kyakkyawa, abin karɓa, cikake kuma." 3. Albarkacin alheri da aka yi mini, ina yi wa kowannenku gargaɗi, kada ya ɗauki kansa fiye da yadda ya kamata, sai dai ya san kansa gwargwadon bangaskiyar da Allah ya bashi. Wato, kamar yadda gabobi da yawa suke harhaɗe a jiki ɗaya, gabobin nan kuwa ba aiki iri ɗaya suke yi ba. Haka mu ma, ko da yake muna da yawa, jiki ɗaya muke haɗe da Almasihu, kowannenmu kuma gaɓar ɗan uwansa ne. Da yake muna da baiwa iri-iri gwargwadon alheri da aka yi mana, to, sai mu yi amfani da su. In ta annabci ce, sai mu yi amfani da ita gwargwadon bangaskiyarmu. In ta hidima ce, wajen hidimarmu, mai koyarwa da maganar Allah kuwa wajen koyarwarsa, mai ƙarfafa zuciya kuwa wajen ƙarfafarwarsa, mai yin gudumawa kuwa ya bayar hannu sake, shugaba ya yi shugabancinsa da himma, mai yin aiki tausayi ya yi shi da fara'a. Ubangijin Allah ya taimake mu. Kamar yadda ɗazu na bayyana a farko cewan a cikin manzanni wanda Ubangijin Allah ya masa aikin alheri da kuma jinkai, Bulus a cikin wasiku wanda ya rubuta, ya rubuta wa Krista a Rome. A lokacin ya fahimta ya kuma gane cewa akwai damuwa a cikinsu. Domin yana shirin zuwa ya sadu da su, ya kuma rubuta wasika zuwa gare su domin ya ƙarfafa su, domin ya bayyana musu cewa wannan alherin Ubangijin Allah ne kuka samu, kada ku yi amfani da wannan alheri da kuma jin kai da kuka samu ku yi wasa da shi. Domin shi ya ɗanɗana, shi ya kuma gani. Akwai tasaguwa, akwai damuwa, akwai rashin jituwa. Idan ya bari wannan rashin jituwa ya ci gaba, ba za a samu kansu ɗaya domin aikin Ubangijin Allah ya tafi daidai ba. Shi ya sa ya rubuta wannan wasika domin ya ƙarfafa su. Ya ce, wannan alheri da kuka samu bare ku sa shi cikin aiki ku kuma yi amfani da shi yadda ya dace. Domin idan ba ku yi amfani da wannan alheri da jin kai da kuka samu ba, to akwai damuwa cikin tafiya na Kiristancinku. Idan muka kawo shi a zamani namu a yau, akwai mutane da dama wanda ta cikin alherin Ubangijin Allah suka sami kansu a yadda Ubangijin Allah ya shirye su yau, suka ɗauki wannan alheri da yangaranci, suka ɗauki wannan alheri da kuma jinkai wani yanayi daban. Shi yasa namba 1 na ce, mika jikinmu domin yada bishara ta cikin alheri da muka samu. Wani yana gani kamar a'a, ai cikin wannan alheri da na samu ko kuma cikin wannan jin kai da Ubangijin Allah ya mana, wannan ya zama dole ne ga rayuwana, ya zama dole ne domin Ubangijin Allah ya yi mana shi. Don haka babu wani dalili in gamasu ko kuma babu wani dalili in koma baya domin in yi amfani da wannan alheri kuma. Shi ya sa mutane da dama abubuwa wanda Ubangijin Allah ya yi musu Sun ɗauke shi da yangaranci. A cikin ikkilisiya akwai matsala. Matsala shine menene? Ba mu damu da abin da Ubangiji Allah ya yi ga rayuwarmu ba. Ana buƙata mu kawo hakulanmu, mu yi tafiya cikin nufin Ubangijin Allah. Idan shi ne ya bayyana mana wannan alheri cikin tafiyanmu na Kiristanci, dole ne mu mai da wannan alheri da Ubangiji Allah ya mana, mu yi amfani da shi cikin kyakkyawan nufi a haikalin Ubangijin Allah ko kuma a gidan Ubangijin Allah. Mun sami wannan alheri, amma kuma ina ne mika kanmu domin mu gina jikin Kiristi? Bulus ya sami wannan alheri ta wajen Ubangijin Allah, ya kuma sake mika kanshi domin ya gina jikin Kiristi. Ya ziyarci mutane da dama domin ya ƙarfafa su, ya rubuta wasiku da dama domin ya ƙarfafa. A duk inda ya ji cewa akwai rikici tsakanin Krista, tsakanin masu bi, yakan ƙarfafa su ta wajen wasiƙa, ta wajen ziyaran shi. Yau mun samu wannan alheri, ina ne mika kanmu wanda muka mika domin mu gina jikin Kiristi a yau? Wani hanyoyi ne muke mika kawunanmu, muke yin amfani da gaɓoɓinmu wanda Ubangijin Allah ya ba mu, kuma waɗannan gaɓoɓin suna amfani yadda Ubangijin Allah ya bayyana bisa ga nufinsa? A cikin ikkilisiya wani lokaci muna gani kamar a'a, a cikin hidima na ma ba wanda ya damu da ni. Wane ne ya gaya maka? Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa a cikin gabobinmu, idan babu hannu, jikina bai completing ba. It's not complete. Idan babu ido, idan babu wani part, ba za a kira shi jiki ba. Hakan nan ne ake buƙata a cikin ikkilisiya. Dole ne kowa zai kawo gudumawansa, ya mika kai ta wajen aikin Ubangijin Allah domin mu gina jikin Kiristi. Kamar yadda ya bayyana mana, idan akwai baiwa daban-daban wanda ya yi mana, bare mu kawo shi cikin ikkilisiya, mu yi amfani da shi a cikin ikkilisiya, mu gina jikin Kiristi. Mutum ɗaya ba zai iya ba. To, muna da dalili cikin alheri da Ubangiji Allah ya mana, muna da dalili mu mika kanmu, mu yi hidima cikin gidan Ubangijin Allah. Muna da dalili mu mika kanmu, mu cika nufin Ubangijin Allah saboda wannan alheri da muka samu. Na biyu, albarkar alheri domin gina jikin Kiristi. Akwai albarka, akwai albarka idan har muka mika kawunanmu. Albarka ne muka samu, domin da ina cikin duhu, ta wajen kaunansa ya kuma ba da ɗansa haifafe shi kaɗai, ya yi menene? Ya kawo mu cikin haske. Wannan babban albarka wanda muka samu. Ko kun san mutum nawa wanda suna ce da na sani ga rayuwarsu yau? Ko kun sani mutum nawa wanda suna ce ai ba a gaya mana ba? Ko kun sani mutum nawa wanda sun sami kansu wani yanayi wanda suna ce Ubangijin Allah, idan da zan sake samun wannan zarafi, ga yadda zan yi? Albarkan kenan. Ubangijin Allah cikin albarka na alheri domin gina jikin Kiristi. Akwai wani abin da Ubangijin Allah ya gani a rayuwarmu, ya gani a rayuwanka, ya gani a rayuwanki, ya gani a rayuwarmu duka, wanda za mu gina jikin Kiristi. Shi yasa ya ba mu wannan albarka ta wajen alherinsa. Wannan albarka da ya ba mu, ya kamata ne zarafi domin mu yi amfani da wannan albarku da ya ba mu. Amma yana da wuya idan ba mu gane nufin Ubangiji Allah zuwa ga rayuwarmu ba. Yana da nauyi idan ba mu gane ina ne Ubangijin Allah yake buƙata mu tafi a cikin albarku wanda ya yi mana ta wajen alherinsa ba. Na ba da gaskiya yau Ubangijin Allah zai ba mu wannan fahimta a cikin sunan Yesu. Na uku, bayar da gudumawar baiwar ka domin gina jikin Kiristi. Idan aka duba, babu wanda zai iya ya fito yau a tsakaninmu zai ce, Ubangijin Allah ba wani baiwan da Ubangijin Allah bai bashi ba. A cikin Littafi Mai Tsarki mun karanta daga aya ta ƙarshe wanda muka karanta, ya bayyana mana abubuwa da dama da ya ba mu. Ta waƙa ne, ta shaidar bishara ne, ta bayarwa ne, ta shawara ne, abubuwa da dama ya ce bari mu yi amfani da shi yadda ya dace, yadda ya kamata, da kuma fara'a. Wani lokaci cikin alheri da Ubangijin Allah ya mana, mukan ɗauke shi cewan in ba tare da ni a cikin wannan yanayin ba, to ba za a yi ba.
Mun mayar da shi wani gefe daban, amma kuma littafi ya bayyana mana cewa bari mu yi amfani da shi cikin fara'a. Ba sai an tilasta mana ba, ba sai an samu dole ba, ba sai an ce mana mu yi tukuna mu yi ba, amma ya ce bari mu yi shi cikin fara'a, cikin birnin zuciyarmu, cikin ba tilastawa ba. Amma yau cikin baiwa da Ubangiji Allah ya mana, muna gani kaman a cikin ikkilisiyan Ubangijin Allah ɓata lokaci ne, domin muna biyo wa abin da muke gani a duniya a yau. Don haka ba zan yi amfani da abin da nake da shi in yi amfani da shi a cikin ikkilisiyan Ubangijin Allah ba. Mukan kamata da kawunanmu ga waɗanda suke duniya. Muna gani kamar a'a, abin da nake da shi idan na yi amfani da shi cikin duniya ya fi mana albarka fiye da wanda zan yi shi a cikin gidan Ubangijin Allah. Ina ne gina jikin Kiristi din? Ya ba mu domin mu gina jikin Kiristi da shi. Ya ba mu domin mu yi amfani cikin nufinsa. Ya ba mu domin mu bunkasa wannan albarka wanda Ubangiji Allah ya ba mu ga ‘yan uwa, ga waɗanda suke buƙata su sami wannan albarka. Idan muka da farko na ba da labarin Bulus. Bulus, manzo Bulus bai tsaya ba cikin dare, cikin kowane lokaci. Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana har a lokacin da aka tsananta mishi, an kama shi zuwa kurkuku. Bulus bai tsaya da wannan ƙarfafa ‘yan uwa ba, yana rubuto musu wasika. A lokacin da yana kurkuku, yana rubuto musu wasika domin ya gargade su, ya kuma ba su shawara, ya gane cewa tafiyansu bisa ga nufin Ubangijin Allah. Amma yau cikin wannan baya-baya da Ubangijin Allah ya ba mu, muna gani kaman a'a, ba a wannan irin wannan wuri ne zan yi amfani da shi ba. To in na yi amfani da shi, ina albarkan? Amma Ubangijin Allah ya ba mu ne saboda mu cika nufinsa, ya ba mu ne saboda mu yi abin da ya nufe mu mu yi da shi. Yau wannan aya tana kalubalantar mu, wannan aya tana magana da mu, mu mika jikinmu rayayye, mu yi amfani da abin da Ubangijin Allah ya nufe mu da shi. Sarkaka, mu mika shi haɗaya ga Ubangijin Allah. Yana kalubalantar mu, yana magana da mu. Alherinsa da muka samu nan cikin waƙa da mawaka suka rera mana, babu abin da za mu iya mu bashi, kuma ba mu bashi komai ba. An kuma ba mu da abin da muke da shi da za mu bashi cikin alherinsa wanda ya yi mana, cikin kaunarsa wanda ya yi mana, cikin jinkansa wanda ya yi mana. Babu komai da za mu iya mu bashi wanda zai gama su cewa mun yi abin da ya yi mana, ko kuma mun biya shi abin da ya yi mana. Ɗan'uwa, cikin albarku, cikin baye-baye da Ubangiji Allah ya yi mana, inda za mu iya mu gama shi nufin Ubangijin Allah, inda za mu iya mu biya Ubangijin Allah shine bari mu yi amfani da waɗannan abubuwa, mu gina jikin Kiristi, mu ɗaukaka sunansa, mu kai inda ya kamata mu kai, mu bayar inda ya kamata mu bayar. Idan muka yi koyi da rayuwar Bulus, za mu cika nufin Ubangiji Allah zuwa ga rayuwarmu. Idan muka yi amfani da rayuwar shi manzo Bulus, za mu yi abin da Ubangijin Allah yake buƙata mu yi ga rayuwarmu. Ina addu'a ga dukanmu cewan ran da Ubangijin Allah zai bayyana, ba za ya tambaye mu wani tambayan da za mu kasa ba da ansa ba a cikin sunan Yesu. Domin alherinsa ya ba mu, kada mu ɗauke shi da yangaranci, mu yi amfani da shi. Ina kira duka ga dukan jama'a, ina kira duka ga duka masu bi a yau, ina kira duka Kirista a yau. Menene Ubangiji Allah ya baka? Menene Ubangiji Allah ya baki? Menene Ubangijin Allah ya yi mana ta wajen baiwa? Bari mu yi amfani da shi domin ɗaukaka sunan Ubangijin Allah. Bari mu yi amfani da shi domin girma Ubangijin Allah. Bari mu yi amfani da shi domin gina jikin Ubangijin Allah. Bari mu yi amfani da shi domin mutane su gane Allahn da muke bauta mishi Allah ne mai rai. Ubangijin Allah ya sa mana albarka. Ubangijin Allah kuma ya bi tare da mu, ya kuma kwankwasa zukatanmu, mu yi amfani da waɗannan nufin Ubangijin Allah a cikin sunan Yesu. Mu sunkuyar da kawunanmu cikin maganar Ubangijin Allah da muka ji a wannan lokaci. In akwai buƙata zuwa ga rayuwanki, in akwai buƙata zuwa ga rayuwanka, in akwai buƙata zuwa ga rayuwanmu, mu cewa Ubangijin Allah, Ubangijin Allah, ka taimake ni in cika nufinka. Yi addu'a ga Ubangijin Allah in akwai buƙata, in akwai wani abin da kake buƙata, kike buƙata ga wannan sako da muka ji, roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah In kuma cikin baiwa da Ubangiji Allah ya ba mu, mu yi masa hidima, mu yi masa aiki, ba mu yi abin da ya kamata mu yi masa ba, roki Ubangiji Allah cewa, Ubangiji Allah, yau na mika baiwa na zuwa ga gare ka, zan yi amfani da shi yadda ka nufe ni da shi. Gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah. Bisa ga Ruhu Mai Tsarki da yake magana da mu, bisa ga Ruhu Mai Tsarki da yake bayyana mana, roki Ubangijin Allah, me Ruhu Mai Tsarki ya bayyana miki, ya bayyana maka a wannan sako da muka ji, gaya wa Ubangijin Allah a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu,